الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Gaskiya ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Allah sarki. Ayya.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Na'am.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Dukkaninku ina muku gaisuwa, barkanku da safiya a cikin wato 23 ga watan Ramadan, wanda yake daidai da lokacin da muke karanta a tafsirin suratul Isra'i. Kuma suratul Isra'i ba ɓoyayyar sura ba ce. Idan ka fara lissafi a saman Alƙur'ani, wato ita ce kaɗai, wato ba wata sura a cikin Alƙur'ani, surori 114 ɗin, wato babu wata sura mai suna suratul Isra'i. Ita ne dai, ita ne dai tilo guda ɗaya. To muna karatu, mun ji yadda suran take bayanin yadda masallacin Ƙudus, an fara gina masallacin Ka'aba da shekara 40. To tsakani sai aka je kuma aka gina Ƙudus, haka waɗansu malamai suka faɗa. To a bisa zance mafi inganci, masallacin Ka'aba wato shine na farko in an maka tambaya, kuma ita ce wato tsakiyar duniya, masallacin Ka'aba. Kuma masallacin Ka'aban nan a samanta akwai wani masallaci a sama ta ɗaya. Ba wannan nine planets saman duniya ba, kamar yadda su waɗanda suke science ba suka faɗa ba. Wannan saman duniya ne nine planets da muke da shi, ba wai a sama sama bane har guda tara. A'a, a saman duniyan ne aka samu wato ɗabaki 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 ɗabaki, wato har guda tara. Idan ka yi maganan mutanen wato hai'a, shine za ka samu wato ɗabaki bakwai daga inda muke duniyan ek, duniyan mu kenan daga nan. Amma in aka ce za a yi lissafi tara ɗin, suka ce daga ƙasa ne, sai aka sake yin kuma ƙasa biyu, to sai le inda muke zama mu. To daga wurin kuma sai ka irga bakwai, ga biyu ga bakwai, tara. Haka waɗansu malamai suka yi. Duka wannan dai ɗalibai ne, malamai ne na ilimi wanda suke wasa ƙwaƙwalwa. To ilimi gaskiya ne, kuma bincike gaskiya ne. Amma a haƙƙin musulunci, duk wanda ya yi bincike akan ilimi, to kar ya ɓoye, kuma ya gaya ma mutane gaskiya abin da ya sani, kar ya rage, kar ya ƙara. Wannan shine amanan ilimi da ɗalibai, amanan ilimi da mutanen jami'a ko polytechnic ko secondary school ko nursery school, wato alaman, wato amanan ilimi kenan. Likitoci kada su ɓoye, malamai kada su ɓoye ilimi, waɗanda duk ilimi Da Allah ya baka, zuba ka taimaki al'umma. In ka taimaka ma al'umma, to Allah sai ya ma ilimin albarka. Muna godiya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu numfashi da wannan tsawon lokaci mai yawa.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من الكتاب.
Allah ya ce waɗanda suke ɓoye abin da suka sani na ilimi na littafi.
والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب.
Bayan wato shari'a ta bayyana kuma yana ɓoyewa.
أولئك يلعنهم الله.
Allah ya ce waɗannan su ne wanda Allah yake ɗebe musu albarka.
ويلعنهم اللاعنون.
Kuma waɗannan su ne wanda Allah ya nisanta su daga rahamarsa.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا.
Lalle waɗanda suka tuba, suka gyara, kuma suka bayyana ma mutane ilimi.
فأولئك أتوب عليهم.
To Allah yana lale marhabin da karɓan tubansu.
وأنا التواب الرحيم.
Kuma ai Ubangiji shine in an tuba kuma ya karɓi tuban kuma ya baka lada. Wannan shine Allah. To yanzu gashi muna magana akan la taj'al ma'allahi ilahan akar.
لا تجعل مع الله إلها آخر.
Allah yana so ya gaya muku ku ɗaliban ilimi duka na duniya, da Europe, Asia, Arab, America duka da Afirka. Allah yana so ya gaya muku cewa idan dai duk wani annabin da Allah ya faɗa sunan shi a cikin Alƙur'ani, duk wani annabi a ƙur'ani dai annabawa ya zo mana da sunayen annabawa ne, ko kuma annabawa jerin su guda 25. Haka ƙur'ani ya zo mana da jerin annabawa. To ku ɗalibai, idan aka muku tambaya duk wani annabi da kuka sani, ko za ka gaya mana sunayensu ɗaya bayan ɗaya?
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Allah ya ce ba mun buga muku misalin hujjanmu wanda muka buga muku akan Annabi Ibrahim wanda muka bashi ba, menene?
نرفع درجات من نشاء.
Allah ya ce ai muna ɗaukaka darajan wanda muke so daga cikin annabawa, sai mu ɗauki darajan wannan, wani ya fi wani.
إن ربك حكيم عليم.
Ai Ubangiji mai hikima ne kuma mai ilimi ne.
ووهبنا له إسحاق.
Ai Allah ya ce mun ba mu Annabi Ibrahim ɗin ɗansa shine Annabi Ishaqa.
ويعقوب.
Shi Annabi Ishaqa shi ya haifi Annabi Yaquba.
وكلا هدينا.
Duka waɗannan from A to Z duka wato Allah ya ce shiryayyu ne, Allah ya shiryar da su.
ونوحا هدينا من قبل.
Allah ya ce kwana-kwanan nan ba mun karanta muku ba mun saukar muku da Alƙur'ani ba, Nuhan, annabi Nuhun nan ai shi ma akan tauhidi ne dai irin wannan kira.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ya ku mutane, ba ku da abin bauta in ba Allah ba.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wancan dai ba kisan Nuhu bane.
أفلا تتقون.
Eh.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم.
Yawa.
ولو شاء الله لأنزل ملائكة.
Suka ce ai yana so ne, yuridu an yatafaddala alaikum, wato yana son fifiko ne akan ku kawai yake cewa Allah ya aiko shi da annabta, domin a zamanin har tashin kiyama duk wanda aka ce ba annabi ne to babu wanda ya fi ba annabi daraja a duniya. Da haka shi yasa duk wanda suka zagi annabawa har duniya ta tashi, in ka zagi annabi to hukuncinka in ana shari'ar musulunci a kashe mutum. Amma ba mutane ustazai bane za su kashe mutum, a'a, kotu. Kun gane? A kai shari'a kotu, alkali shine za su yi rubutu a saka hannu, wane ya cancanci abin da ya cancanta nan laifinsa a kashe shi. Amma kar waɗansu su ɗauki doka a hannu su kashe mutum, domin ɗaukar doka a hannu yakan haifar da bala'i. Idan kuka kashe mutum, su kuma 'yan uwansa in suna kusa, su ba za su kashe wani wanda suka raina wa wayo. Wancan ma su ma 'yan uwansa za su kashe wanda suka raina wa wayo. To daga nan yaƙi sai ya faru. In yaƙi ya faru kuma ba a san iyakacin wanda zai taɓa ba. To sai Allah ya ce kada ku al'umman musulmai ku dinga ɗaukar doka a hannu, kuma ko kuma mutane ku daina shiga cikin Hurumin da abin da baka da masani a kai, masaniya, wato kar ka dinga shiga hurumi. Kar mutum ya dinga faɗan magana. Addini ya fi ƙarfin bawa, ya fi bawa, ya fi ƙarfin bayiwa ko bawa ya yi wasa da addini. Ba a wasa da addini. In aka shigo wasa da addini, in ka ga wasan ya fi ƙarfi, ishiru. Duk tsiyan mutum maganansa, in ka kulle bakinka ka sama bakinka sakata, zai ce ka yi magana? Ana magana da kunne, ana magana da ido. In an yi magana da ido gulma ne. In an yi magana da kunne, akwai wanda suke iya motsa kunnensu ko? To amma a shari'ar musulunci laifi ne ka furta da baki. Ai akwai abubuwa da yawa da muke riyawa a zuciyarmu amma ba mu fitar ba. Allah ya ce za mu yafe muku ko al'umma manzon Allah. To duka annabawan nan wanda Allah ya jera ya
ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
ka je wani annabi wannan ya isa. Mun ji shi. To wani
ونوحا هدينا من قبل.
Ai Nuhu ya kira ya shiryar da mutane, wato da an baku labari a Qur'ani.
ومن ذريته داود.
A cikin zuri'an annabi Nuhu din dai da annabi, wato da annabi Yaquba, cikin zuri'ansa duka wato akwai annabi Dauda.
وسليمان.
Ai annabi Sulaimana bani Isra'ila ne, shi ma yana daga ciki.
وأيوب.
Da annabi Ayuba shi ma yana daga ciki.
ويوسف.
Annabi Yusufan ai shi ma haka yayi wa'azi a cikin prison.
يا صاحبي السجن.
Ya ce ya ko ga wa'azin a cikin prison, an rama ya ɗauko hefefayin. Shi ma ya kira akan tauhidi ne, yana zaune da abokanansa a cikin prison, sai ya ce ya sahibai.
يا صاحبي السجن.
Ya ce ya ku abokaina da muke cikin prison.
أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار.
Yanzu wannan yana shashin laifa, wannan yana shashin wanda aka ɗaure shi, wannan yana shashin wanda yake jiran shari'a, wannan yana shashin sauran kwana kaza a fita daga prison. To yanzu dukan mu nan da muke nan department department a cikin prison, yanzu za mu kama bautan Allah daban-daban. Amillahi wahidul qahar, me yasa ba za mu bauta wa Allah guda ɗaya ba?
ما تعبدون من دونه.
Mata abuduna min dunihi, ba za mu bauta wa Allah guda ɗaya ba.
إلا أسماء سميتموها.
Wannan ya sama waɗannan dodo suna, wannan ya sama wannan dodo suna, wannan dodo suna, wannan amut, wannan mut, wannan wane ne, kun sa musu sunaye, yanzu kuna bauta duka Allah. To amut ya yi fushi ya murtake fiska, da amut da amut da waye waye waɗannan dodunan ku, wane ne yake ruwan sama, wa yake aihuwa, wa yake ba da lafiya, wa yake kashewa, wa yake rayawa? A can wani wuri Allah ya ce to in alloli in suka yawa fa za a samu rikici. Ko mata ne idan suka zama mata huɗu, to kirsa iri-iri za a yi. Biyu su haɗe ma biyu su haɗe ma biyu kai, biyu su haɗa kansu biyu can. Yana wahalan gaske mata huɗu kaga sun haɗa kansu duka, yana wahala. Ana samu al'ada ne na mutane. Waɗansu har house girl ɗin sai kaga sun yi group. Waɗansu ba wanda suke zuwa su gaishe da mata, sai kaga group ɗin wannan matan daban. Wani sai an je gidan suna zaka ga wannan abun, wani kuma sai an je gidan aure. Sai kaga idan wannan kishiyan tana gaba da wannan, sai kaga ƙawayenta masu ma suna gaba da wannan. Ana kallon kallo, ana harara ma juna, ba kyau. To shi annabi Yusufa sai yake cewa
ما تعبدون من دونه.
Mata abuduna, wato ta'ul muqattab, kaman ga mutanen yana kallon su. Na'am.
إلا أسماء سميتموها.
Ku kuka saka musu sunaye, kuka ce da su wato alloli ne.
أنتم وآباؤكم.
Da ku da mahaifanku.
ما أنزل الله بها من سلطان.
Ubangiji bai saukar da masaniya a kai cewa waɗannan dodannin su ne abun bauta, a bar Allah a bauta musu ba.
إن الحكم إلا لله.
A'a, hukunci wato na Allah ne.
أمر أن لا تعبدوا إلا إياه.
Allah ya umarce ni in gaya muku kada ku bauta wa kowa sai dai Allah ɗaya.
ذلك الدين القيم.
Wannan shine addini tsayayya, in ji Allah.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Da yawa daga cikin mutane ba su san cewa Allah shine abun bauta guda ɗaya ba.
يا صاحبي السجن.
Ya ku abokaina da muka zauna da ku a cikin prison.
أما أحدكما فيسقي ربه خمرا.
Kamra. Ya ce to kun mini wani tambaya, kun ce in fassara muku wani mafarki, amma ban san kowane ne wanda ya mafarki yana shayar da sarki giya na inabi ba, ban san kuma wanda yake ba ma sarki gurasa, ban san shi ba, amma dai bari in yi bayani. Me?
أما أحدكما فيسقي ربه خمرا.
Ya ce ɗayan zai je ya shayar da sarki giya, za a fitar da shi an jima ko kuma within 3 hours za a zo a fitar da shi, ko after 3 ko kuma after 3 days, wato bayan kwana 3 za a zo a fitar da shi.
وأما الآخر
Amma ni dai ban san, ni dai ina baku amsa. Sai kuma ya ce me?
وأما الآخر.
Ya ce to wancan dai na ba da amsa, bayan kwana 3 za a fitar da shi, amma ɗayan kuma fa?
فيصلب فتأكل الطير من رأسه.
Amma shi kam za a tsire shi, za a soka wato azara ta duburarsa, wato sai a yi hangin nashi yana wutsul-wutsul har ya mutu. In ya mutu kuma sai a sa shi a rana, sai zama kaman banda. To kanshi sai ya rube. Idan ya rube, tsuntsaye sai su sauka suna cin tsutsa, suna cin tsutsa a kansa. To amma ni ban san ko me ba, amma dai wannan shine fasarar mafarkin ku.
قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Wannan shine fasarar abin da kuka tambaye ni.
وقال الذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك.
To sai ya dawo wanda yake zai shayar da sarki. Wato akwai abin da annabawa suke yi galibi, ko wannan shine ake so mutane su sani. Idan ka zo gaida mara lafiya, ko ka san zai mutu, kar ka gaya masa. In ya ce maka wane ba zan tashi ba, to ko ka san ba zai tashi ba, abinda za ka gaya mishi ka ce a insha Allah, ai wannan na Allah ne, Allah zai iya tada kai. Sai ai ba jinya ba ne yake kashe mutum, kana iya rayuwa. Ni da nake muke da ƙarfin mu koma ga Allah. To manzon Allah ya ce zuciyar shi zai tafi da sanyi, hankalin shi zai kwanta, wato zai gane cewa zai tafi yana fara'a. Ba a so mutum ya mutu ya razana in zai mutu. Ina fata an gane. Shi yasa mata masu walakantar da mazajensu suna mummunan mutuwa. Belle irin mata masu yin tsarki su sama mijinsu ruwan tsarkin, su sa mishi a soɓo. Wallahi wata a cikin Ramadana sai ta yi tsarki ta dama kunu da shi. Duk anguwan ku sha kunun tsarki. Kai, wannan shaidaniya ne. Na san babu a Najeriya, babu a Najeriya irin waɗannan. Ba kyau. Yanzu duk ustazai da ladani, kai kin ɗauki alaƙin mutane, da ladani da limami yana shan kunu yana masha Allah, masha. Kai wallahi baki kyauta ba, wallahi baki kyauta ba. To ni ma aka yi karo gani nan na zo wuf, sai aka ce amma langa kunu na karɓa, ni ma hadda ni na shawa. Kai wallahi ba kyau. Kin ɗauki alaƙin mutane da yawa, kuma kiyama za a buɗe shi, a buɗe shi a sa miki kaman abun nan projector. Kun san projector ko? Wanda ake yin siliman, haka zai haska a farfajiyan kiyama. Manzon Allah ma lokacin da suka mishi tambaya a Kudus, ai da projector din Allah sai ya haska mishi kaman projector, har da sunan gidan mutumin da Allah ya haska hoton Kudus. Manzon Allah yana kallo yana kishin gida a Kaba, suna tutse shi kafirai Makka, suna mishi tambayoyi, yana faɗan jikin Baitul Muqaddisi. Saboda haka idan kiyama ya tsaya, duk abin da kika yi na alkhairi to haka za a haska shi a projector din. Wato kamar na muku ne yadda za ku gane a zamanance. Amma duk su irin waɗannan abubuwan kimiyyan ai duka daga cikin nassi ne.
Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Wa Yusufa wa Musa wa Harun.
Allah ya ce har da Annabi Yusuf da muka baku labarin shi ɗin nan, da Annabi Musa mai magana da Allah mun baku labarin shi duka, shi ma irin wa'azin yayi akan tauhidi.
Wa Harun.
Da Annabi Haruna wanda Annabi Musa ya kama gashin kanshi ya riƙe da gemunsa yana jijjigawa.
Wa kadhalika najzil muhsinin.
Allah ya ce haka nan muke sakanta waɗanda suka yi aiki domin Allah.
Wa Zakariya.
Allah ya ce da Annabi Zakariya wanda aka bi shi da gudu, yana gudu yana gudu, dattijo ne, ga gemu ga kasamba ga farin gemu tattare da shi, dattijo. Duk matan da ta sa mijinta yana da furfura ta ɓata mishi rai, idan bata tuba ba wallahi sai ta shiga wuta. Ana girmama duniyan nan an bar ta saboda dattabai masu furfura da kuma yara ƙanana da tsoffin mata da dabbobi ƙanana. Shi yasa aka bar duniyan nan, da tuni an yi shelin duniya. Amma 'yan mata waɗansu in sun ga tsohuwa su walakanta ta. Ai ko ba tsohuwarki ba ne, manzon Allah shine manzo na ƙarshe a duniya, kuma babu wani annabi da ya fi manzon Allah daraja a duniya. Amma da kanshi ku dube shi, kyakkyawa ne, jar fata. Muka ma dukan mu baƙaƙe ba gara ma wata ma ta yi wankan kanti ne, wata ta yi wankan kanti, wata ta yi wankan sabulu, wata ta yi wankan cream, wata ta yi wankan lotion. To manzon Allah asalin balarabe jar fata ne. Ku je Ka'aba, ku kalli Ka'aba, in kuka kalla ku zauna a wurin, ku ce a nuna muku baƙureshe, ku ga sikin ɗin shi, asalin baƙureshe za ku gan shi jazir ne kyakkyawa. To manzon Allah jar fata ne, amma ɗaura itace ya yi makansa, ya ɗauko ya tari wata dottijiya, ta ce taimake ni ka ɗaura mini. Sai ya ce to mu ɗaga, suka ɗaga kawai sai ya sa kan shi. Baba ta ce ai haka, ai haka, ya ce nuna min gidanki. Tiriyan tiriyan ya je sauke, ta ce zo ɗana. Sai ce a ba komai. Sai ta ce zo zan maka nasiya. Ya ce to, ya ce ina jinki baba. Ta ce to halinkan nan yana da kyau, duk wanda ya samu halinkan nan ya samu hali na gari, kuma duk wanda ya koyi da halinkan nan to ya zama na gari. Abinda nake so, kaga halinkan nan kar ya ɓaci, kar ka koyi wani ɗabi'a. Akwai wani yaro ya fito a cikin wannan gari ana kiran shi Muhammadu, bata ma san shi ba, bata ma san shi ba, ana kiran shi Muhammadu. To wannan halinkan nan yana da kyau, idan ka je ka bi shi yana raba mutane kar su ma tsoffi biyayya, yana raba mutane kar su ma iyayensu biyayya, yana raba mutane kar su bi na gaba da su. To in ka je da wannan halinkan nan zai bata maka wannan hali. Sanda ta gama magana sai ce baba ai ni ne Muhammadu. Sai ta ce ashadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ita musulunta. Yanzu ke tsohuwa ba jatumarki ne, amma kin bar tsohuwarki da wayanta lobalin, wayanta ya koɗe, ke kuma ki canja wannan waya, ki canja wannan, ino kina chatting, kina wannan, kin riƙe waya. Hijabinta ma kwata-kwata ma guda uku ne, ke kuma ga hijabi, ga toyobo, ga ancestral menene, ga menene satellite hijabi, ga menene, ga Rolando hijabi, ga abun na Messi hijabi, ga ina sunan team ɗin yan ball ɗin nan Chelsea hijabi, Manchester hijabi, Madrid hijabi, Nisa'u Sunna hijabi. Duk gashi nan, amma kina da su latest gasu nan kina nan da su, amma kin ki saya ma ya tsohuwa. Allah ya muku albarka. Yanzu kin taba zuwa kin samu ya tsohuwa kin je kin yanke mata farce? Kin taba zuwa ya tsohuwanki kin goge mata faso? Kin taba zuwa ya tsohuwanki kin mata lalle? Kin taba zuwa ya tsohuwanki kin tsefe mata kai? Kin taba zuwa ya tsohuwanki kin gyara mata, wato kin ɗauki kayanki zaki goge, ke ma ki ce baba kawo kayan ki in goge, ke ma lokacin da nake yanzu tsohuwa lokacin da ta haife ki a ayan gaba, lokacin da ta haife ki, in dai tsohuwa tana da kuɗi, Duk kayan yayi in ta haifi yaro, ta yadda ta sama yaron ta kayan yayi, ita ta saka a sallame, ma'ana ta saka gwaggwashawu. Ko ƙarya? Amma kin fito duniya da katon kai, amma kin zo ba za ki kyautata ma jatumanki ba, sai dai a barki kawai kin je kin saka attach, kin cika kanki tim. In malamai sun yi magana sun ce saka attach ba kyau, su ce sa'idawa ku ji da kanku, kuma malamai ba ku zauna daidai ba. Wannan ya zage wannan malami, wannan ya zage wannan malami, kun zo za ku mana wa'azi kuma ba ku daidaita kanku ba. To ina ruwanku? Amma kuma kusan wani bala'i, idan ƙasa ta zauna malamai ba sa faɗa, to wallahi bala'i yana faruwa a ƙasa. In ƙasa malamai su ce kaza su ce kaza, kar ku shiga huruminsu, ko ba za ku yi ba ko dai ku bar su, domin in kuna shiga hurumin, in aka zauna ƙasa ba da'awa, ma'ana ba yi kar ku yi kaza, kar ku gyara kaza, to in bala'i ya zo gaba ɗaya yake shelin mutanen duniya. Ai ku kun san bala'in da ya same mu, corona, ai kowa ya ji a jikinsa. Har yanzu waɗansu ƙasashe a duniya, har yanzu 2024, har yanzu akwai ƙasashen da ba su farfaɗo ba. Wani tun daga nan da ya shiga kula mai ɗakin har yanzu bai sake gangarowa ba, yana nan sai tsine ma shugabanni yake yi. Duk wani sanata da ya wuce sai ya tsine mishi. Tun shiga corona da ya shiga ya ce ga matsiyata sun cinye mana kuɗi. Su kuma gwamnati kuma su kuma daman su daɗa sa ku daɗa jin zafi, sai a ce shugaban ƙasa zai hau wani flying boat mai tsada, kai kuma kana ta zafin kai, ko ka yi faɗa ma ba za ka hana shi ba, ya riga ya ɗale shi shugaban ƙasa ne, dole kuma ka mishi biyayya. In mishi addu'a. In wani malami ma ya zai ce shugaban ƙasa Allah ya muku albarka, 'yan siyasa ya musu albarka, zai ce wai an zo an ba ma malamin kuɗi, to wa ya zo bani kuɗi? Ka je ka tambaye shi mana. Yanzu idan zan yi addu'a zan ce Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya sama Tinubu albarka, sai wani ya ce wallahi Tinubu ya bashi kuɗi, wallahi bai bani ba, ai yana ji na. Don kawai na faɗa hikiman idan aka yi ma shugaban ƙasa addu'a, idan ya yi albarka ƙasar za ta yi albarka. Idan aka yi ma 'yan siyasa addu'a albarka, siyasan ƙasan kuma za ku yi albarka. Ko ka tsine masa, shi yana da kuɗi, allowances ɗin shi kawai da yake da shi a wata, in ka ji kai in an baka kana talaka, kai wani ma an bashi kuɗin allowances ɗin da ake ba ma sanatoci, wallahi in ya ga kuɗin ma su ma zai ya mutu. Wani ya taba bani labari, ko ƙarya ne ko gaskiya ne, wani bai da lafiya yana kwance a asibiti, da aka zo za a gaishe shi, kawai sai wani ya kawo mishi abun nan miliyan 1 raw cash, sai kawo masa. Sai zo yana asibiti, sai ya cire kuɗin nan ya ce wane ga wannan, ga wannan. Sai ya ce wannan kuɗin na baka naka ne, kuma zan biya kuɗin asibiti. Mutumin da ya taɓa kuɗin, ko ƙarya ne ko gaskiya ne wallahi ban sani ba, da ya taɓa kuɗin ɗin kawai ya ce nawa ne wannan, ya ce eh, sai kawai sai ya mutu. Wani mai kuɗi yanzu idan ya zo zai faɗa adadin kuɗinsa, da zai faɗa adadin kuɗinsa, ƙwaƙwalwar mutane ba zai iya kamawa ba. Haka Allah ne yake ba da arziki, ya ce ma wanda yake so duka sai bayar. Don haka ku yi ma mutane addu'a, ku yi ma samarinku na Najeriya addu'a, kuma in kuna Ghana ne ku yi ma samarinku na Ghana addu'a, ko Burkina Faso ku yi musu addu'a, ko Cameroon ku yi ma samarinku addu'a, ko Najeriya ku yi ma samarinku addu'a, da 'yan matan a musu addu'a, da zaurawan a musu addu'a, da 'yan siyasa a musu addu'a, da amis kuna yin addu'a, da masu sana'a hannu a yi addu'a. In albarka ya bi su sai ƙasa ya yi albarka. Amma idan tsinuwa ya shiga cikin mutane, to wallahi har koma sai bala'i ya same ku. Kai ba kwa gani ne? Kai ana rama tun da muka je Saudiya da kai umra, ka taba gani akwai ranar da za su yi sallah a Kaba ba su yi addu'a ma suna kuɗuban juma'a? Ka taba gani akwai ranar da suka yi addu'a ba su ma sarakunan su addu'a ba? To kai kana Najeriya tukururu da Makka da Najeriya, bari in tambaya ku ba da amsa. Duk masallacin da suke Najeriya, idan kai sallah daraja 27 ne. Idan kai sallah a Kaba lada 100,000 ne. In ma daraja ne 100,000 ne daraja.
Da Ka'aba da Central Mosque, in kai sallah wani ne fi daraja? Ku faɗa da kanku. A Najeriya akwai rijiyar Zamzam? Eh? To annabin da aka aiko shi na rahama ya ce ruwan Zamzam, ruwan Zamzam ruwa ne wanda Allah ya fitar da shi kuma magani ne, kuma ruwa ne mai albarka. Kuma ya sake cewa Zamzam nan idan mutum ya yi addu'a, idan Allah ya ga dama sanadiyyar shan ruwan Zamzam sai Allah ya baka abin da kake buƙata na lafiya. Yanzu akwai wajen da zaka je, yanzu ka je ka shirya wani wuri a Najeriya kana yin Safa kana Marwa, ɗayan biyu ne, ko mutane su ce kai mahaukaci, ko mutane su ce dai kai taɓaɓɓe, ko kuma su ce kana so ka shiga hurumin Allah, ko ba gaba ne? Amma Safa da Marwa, shugaban ƙasa zai yi Safa da Marwa. Ka'aba, shugaban ƙasa zai yi Safa da Marwa, zai yi Ka'aba, zai yi ɗawafi. Duk duniya ina ne zaka je ka dinga yin Safa da Marwa? Akwai? To malamansu duk wani littafi da kuka sani in kai Google, in dai baka gan shi a yanan gizo ba, kuma idan baka same shi a hannun malamai ba, to littafin kuma in baya labirarin Ka'aba, wannan na gidan manzon Allah, ko labirarin Madina, ko kuma baya Misra, wannan Darul Ifta ɗin nan baya wurin, baya wannan ƙasashen Larabawan nan littattafan musulunci, to littafin ba san da shi ba. To da malamansu ka je ka gani idan Sudais na addu'a har mutane kuka suke yi. To Sudais ɗin ma shi ma minista ne, kuma idan ya ga dama, Sudais in ya ga dama, in ya saka riga a baya, kalan a bayan shine kalan Prado da zai hau, motan da zai hau zai kawo shi masallaci. Kuma Ka'aban nan idan aka gaya maka budget ɗin Ka'aba, globe, maintenance, AC, factory AC, ruwa da ake shayarwa, mashin da yake mopping, yake cleaning, da irin masu hidima, in aka baka kuɗin shekara har ka mutu kayi kuɗi. Kuɗin shekara ɗaya in aka baka na Ka'aba, hidiman Ka'aba, in aka baka kuɗin har ka mutu ka riga ka gama kuɗi. To in su malaman in sun yi sallah suna ma sarakunan su addu'a. To kai wani irin ƙwaƙwalwa ne, kwakwalwanka wani irin toshashe ne kai, ba za ka yi ma mutanen ku addu'a ba? In mun faɗa a ce wai oh, sun ba su kuɗi, sun ba wani har kuma tun sarawa yake yi, wallahi sun ba su kuɗi, sun ba su kuɗi, sun ba su. Ka ce ya gani lokacin da aka bashi. Kuma ma mu yanzu ba muna magana da Hausa ba ne, shi Tinubu yana jin Hausa ne? Ba Turanci yake ji ba. Ai zan ba shi sako sai na yi da Turanci ko a yi rubutu da Turanci a gaya masa ko a mishi tafinta. To amma in ka yi ma mutum, ka yi ma ƙasa addu'a, wani zai ce wai an baka kuɗi. Ba haka ba ne. A yi ma ƙasa addu'a domin matasanmu su zama masu albarka, 'yan siyasanmu su zama masu albarka, matan aure su zama masu albarka. Allah ya sa ma matan Najeriya albarka. Allah ya sa ma matan aure albarka. Allah ya sa ma 'yan matan Najeriya albarka. Allah ya sa ma zawarawan Najeriya albarka. Allah ya sa ma ma'aikatan asibiti albarka. Bari an gani ko za ku yi gaba da ni.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا.
Me suka yi?
يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
Tsaya nan. Allah ya sa ma ainihin TH ɗinmu na Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya sa ma lauyoyinmu na Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya sa ma masu sana'an hannu albarka.
Amin.
Allah ya sa masu sana'an kira albarka. Allah ya sa ma masu sana'an noma albarka. Allah ya sa ma masu sana'an kiwo albarka. Allah ya sa masu sana'an provision albarka. Allah ya sa ma masu sana'an awu albarka. Allah ya sa ma masu sana'an dabbobi albarka. Allah ya sa ma masu wato tuka trailer albarka. Allah ya sa ma 'yan sandanmu na Najeriya albarka. Allah ya sa ma sojojinmu na Najeriya albarka. Allah ya sa ma civil defense ɗinmu na Najeriya albarka. Allah ya sa ma DSS ɗinmu na Najeriya albarka. Allah ya sa ma immigration ɗinmu na Najeriya albarka. Allah ya sa ma custom service ɗinmu na Najeriya albarka. Allah ya sa ma shugabanninmu na Najeriya albarka. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, shugabannin ƙasarmu na Najeriya, da Shehu Shagari, da Murtala Ramat Muhammad, da Umaru Musa 'Yar Adu'a, da Janaral Sani Abacha, da Tafawa Balewa, da Sardauna, Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi. To yanzu bari mu dawo kuma kusan Ramadana ne, mu yi musu addu'a. Yau muna 23, kun gane? Sai kuma wanda za mu yi musu addu'a, wanda shugabannin ƙasarmu na Najeriya wanda suka sauka, su kuma suka gama lokacinsu, su ma Allah ya musu albarka. Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Allah ya sa su yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa musu abubuwan da suka yi na alkhairi, Allah ka nuna musu duniya da lahira. Allah ka ba su zaman lafiya. Sai malaman Najeriya wanda suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Malumanmu na Najeriya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Malumanmu na Najeriya dukkan wanda suke da rai, Allah ya musu albarka. Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya. Kuna gaba da su? Ba kwa cewa amin?
Iyayenmu.
Allah ya gafarta ma malamanmu. Allah ya ji kansu. Allah ya samu gama da duniya lafiya. Aramomin Najeriya, Allah kai musu albarka. Aramomin Afirka, Allah kai musu albarka. Aramomin Europe, Allah kai musu albarka. Aramomin Asia, Allah kai musu albarka. Sai wane ne?
Iyayenmu.
Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Sarkin musulmi, Allah ka ba don ya rasu ba, Allah ka sa mishi albarka. Allah ka ɗaukaka shi, ka sa mishi albarka. Ka sa albarka a cikin mulkinsa. Ka sa albarka a cikin shugabancinsa. Sarkin musulmi, Allah ya masa albarka. Allah ya ji kan mahaifansa. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Sarakunanmu na Najeriya, Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Sai waɗannan ne yara mun faɗa, Allah ya musu albarka. Sarkin kurame, Allah ya mishi albarka. Da tawagan kurame na Najeriya, Allah ya musu albarka. Makafin Najeriya, Allah ya musu albarka. Makafin duniya, Allah ya musu albarka. Kutaren duniya, Allah ya musu albarka. Guragunmu na duniya, Allah ya musu albarka. Allah ya gafarta musu zunubansu. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Ma'aikatan bankinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Matasanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. 'Yan jaridunmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. 'Yan social media, Allah kai musu albarka. 'Yan TikTok wanda suke yada addini, Allah kai musu albarka. Allah ka musu albarka. Allah ka yi mana albarka. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka samu mu ga daren Lailatul Qadari. Allah ka samu ga daren Lailatul Qadari. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za a yafe musu. 'Yan banganmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka. 'Yan agajinmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka. Mu ma Allah ka yi mana albarka. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Abinda muka yi daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Kuskuren da muka yi saboda ƙarancin ilimi, Allah ka yafe mana. Sai wane ne?
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Allah ya ce da Annabi Zakariya da Isa da Yahaya da Iliyasa, duka ɗinnan waɗannan su ma sun yi kira akan tauhidi.
كل من الصالحين.
Dukkanin su wato suna daga cikin bayi yardaddu, in ji Allah.
وإسماعيل.
Har Da annabi Isma'ila.
واليسع.
Da kuma Isa'a.
ويونس.
Dukkansu sun yi kira akan tauhidi.
ولوطا.
Da annabi Lut ya yi kira akan tauhidi.
وكلا فضلنا على
Alamin. Waɗannan dukka suna kira akan tauhidi ne, a kaɗaita Allah, a bautawa Allah, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, Allah shi kaɗai. Wannan shine. Don haka addu'o'in da muka yi 23, Allah maɗaukakin sarki ya muku albarka. Kuma duk wanda ba su ji sunansu ba da 'yan takararmu na siyasar Najeriya duka Allah ya musu albarka.
Amin.
Da wanda na kira sunansu da wanda ban kira ba duka Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah kuma ya ba mu ikon yi ma shugabanni biyayya.
Amin.
Wane ne zai gaya mini 10,000? Ɗalibai, ba malamai ba aramomi. Wane ne zai gaya mini a cikin Alƙur'ani surori 114, a ina ne iya wani sura da wani sura, ko kuma surori nawa a jumlace, surori nawa ne aka ambaci labarin ɗan adam ya ma babansa biyayya? Kaf ya faɗa adadin surorin. In ɗaya ne ya faɗa, in biyu ne ya faɗa, in uku ne ya tashi ya faɗa. Yana da kyautan 10,000 ɗalibin. Sannan za mu ba shi turmin atamfa na Holland kyauta. A ina? Ulhuwallahu. To Bakara mun ji ɗaya. Sai nawa? Biyu. To Akab, Lukman biyu, Isra'i uku, Imrana uku, huɗu. Eh? Ankabuti, to mun ji biyar. Sai ina? Ibrahim. Ibrahim duk ba daidai ba ne, amma na amsa. Shida, bakwai, mu je. Eh? Yunusa. To babu a Yunusa, amma dai mun je. A ina? To na ɗaga kyautan. Yanzu kyautan ya koma 20,000. Duk ɗaliban da ta faɗa, ina so, ai kowa na da baba a nan, kuma kowa na da uwa. In ma ta rasu akwai, ko ta rasu ko dai, amma dai an haifi mutum, ba wanda ya fito a itace ko? To ai dai Ƙur'ani ya yi magana a kyautata ma iyaye. Allah a bautata ma Allah, amma iyaye biyayya ake musu ko? To sura nawa ne suka yi magana a cikin Alƙur'ani wanda suka ce a kyautata ma iyaye? To idan ba ku samu ba, ku mini kabbara guda uku ku ce kun bani, shan faɗa. Ku gaya ma. To mala'iku ma yalfizu masu rubutu, kun ji shaida, wannan ladan nawa ne duka, ku rubuta. Kar wani mala'ika ya je ya sa a cikin taskan ku, don haka nawa ne ladan. Na faɗa an rubuta. Ko ba ku bani ba? To surori guda bakwai ne a Ƙur'ani. Kumin kabbara shi ma a bani lada. Bara in irga surorin ku ji, ku rubuta. Zan tambaya a ƙarshe, zan tambaya a ƙarshe, a ƙarshen Ramadana. Suran farko a Suratul Ahqaf aya na 15. An faɗa a kyautata ma, a bauta wa Allah, sannan kuma iyaye a bi, wato a ma iyaye biyayya. Sai sura na biyu, Suratul Isra'i aya na 23, shi ma ya faɗa magana. Sura nawa? Sai sura na uku, Suratul Nisa'i aya na 36. Sura nawa? Sai Suratul An'ami sura na 151, 151. Shi ma ya ce a kyautata ma iyaye. Kun gane? Sai sura nawa? Sai sura na biyar, Suratul Baqara aya na 83. Sai kun kuna ganewa, amma za mu faɗa muku, za mu ciro karatun. Sai kuma Suratul Maryama, na Maryamu, shi ma ya faɗa 30 daidai da 32. Wannan su ne suka yi magana. Sai sura na suratul wato Ankabuti, Ankabuti aya na 8. Sai sura na ƙarshe, Wato shine sai sura na ƙarshe, wato suratul Luqman, shine aya na 14. To mun samu aya surori 8. Surori 8. Wannan shine DN a cikin Alƙur'ani. In ban da shi ba za ka samu wani direct, sai dai indirect. Ko na Annabi Ibrahim ai yana faɗa ne ya ma iyayensa. To yanzu ga arama zai wasa ƙwaƙwalwa. To yanzu arama ga ayoyin nan duka a Ƙur'ani, yanzu ka kawo su mu feɗe su.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله. لا تعبدون إلا الله.
Gashi nan.
وبالوالدين إحسانا.
Allah ya ce gaya musu mana lokacin da bani Isra'ila, wa iz akazana min bani Isra'ila.
ميثاق بني إسرائيل.
Wato alkawarin da bani Isra'ila suka riƙa, me suka ce?
ألا تعبدوا إلا الله.
Wato kada a bauta wa kowa wato sai dai Allah.
وبالوالدين إحسانا.
Game da uwa da uba wato a kyautata musu, in ji Allah.
وذي القربى واليتامى والمساكين.
Walizil qurba wato shine wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, shine wato abun nan shaƙiƙi. Kun gane shaƙiƙi? Yanzu idan mata ta mutu, yanzu idan kika mutu, idan kina da kanuwa uwarki ɗaya jatumaki ɗaya, sai zama ba kya bata kyauta, ba kya bata komai. To idan kika mutu, to wannan kanuwanki shaƙiƙiyan nan wanda kuke uwa ɗaya uba ɗayan nan za ta gaje ki, za a bata gado. Kun gane? Amma idan kin aihu ɗa namiji, shi za mu yi bayani, ina fata an gane. Sannan kuma idan namiji yana da 'ya'ya mata zalla, idan ya mutu to ƙannensa za su samu gado wanda suke uba ɗaya uwa ɗaya. Amma idan yana da ɗa namiji, wannan ya ture su. Kun gane? To wannan shine zulqurba, za ku bi ni bayani, amma tunda za mu samu a Isra, a suratul Isra'i za mu yi bayani. Amma an rama yana kawa ɗaya bayan ɗaya ne. Me kace?
وذي القربى واليتامى والمساكين.
A ya ishe ni haka.
وقولوا للناس حسنا.
To yanzu ya irga guda ɗaya, ya irga yanzu ɗaya.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Ya ce ku bauta wa Allah shi kaɗai wa da la sharika lahu, kuma kada ku haɗa Allah da kowa.
وبالوالدين إحسانا.
Game da uba da uwa, Allah ya ce ku kyautata musu.
وبذي القربى واليتامى والمساكين.
Kaga sai an kawo walidul qurba, wato wanda kuke dangantaka na kusa. Addinin musulunci ya ce ko mutum yana yin kyauta, ana so ka kyautata ma ƙannenka, ka kyautata ma, ki kyautata ma ƙannenki mata ko ƙannenki maza, ki kyautata musu. Amma kuma su kuma ƙannen kada su zo su yi kakatutu su ce kada a ba ma waɗansu, su ƙanne ne a dinga ba su kawai kullum kullum kullum, budget ɗinsu gobe da jibi, su hana a ba ma waɗansu. A'a, kada su yi haka. In an ba ma zilƙurba dangi, sai ka tsallake kuma ka ɗan barbaɗa ma mutane. Kun gane? Haka tafsirin ayan yake. Ba wai kullum ga mabukata ai za ka samu makwabcinka ba jininka ba ne. To in ka ce sai dai danginka, to ai ba za ka ba ma makwabcinka ba. Me za ka yi magana kuma da makwabcinka? Kuma akwai wanda zai zo accidentally. In ka ce sai 'ya'yanka ko kuma sai danginka, akwai wanda zai zo accidentally, ba za ka bashi ba? Manzon Allah yana yin kyauta. Akwai wata mata, duk da yana cikin ayan gaba da za mu sauka, ta ce ta tura yaron ta irin bai balaga ba, ƙaramin yaro, je ka gaya ma manzon Allah ba mu da abinci yau, je ka gaya masa ba mu da abinci, ya dan taimaka mana da abin da za mu yi buƙata. Sai yaron ya taso ya zo ya gaishe shi, ya ce ma'aikin Allah, jatuma na ta ce in gaishe ka, amma ta ce in gaya maka ba mu da abinci, a ɗan ba mu wani abu a taimaka mana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaro, ka je ka gaya mata babu komai a cikin baitul mali kuma babu a gida nima, amma ka gaya mata ta yi haƙuri, idan wani abu an kawo wani abu, amma ni ba zan je in tambaye wani ba, amma in an kawo Zan ɗauka, zan kira ka zo ka karɓa. Da ya koma ya je gaya ma jatuman, sai jatuman sai ta sake cewa gobe ma ka je ko an kawo, ka je ka gaya masa. Sai ya zo ya sake gaya ma manzon Allah. Manzon Allah ya ce har yanzu dai ba a kawo ba, ka je ka gaya mata. Aka sake, yaron ya koma ya je gaya manzon Allah. Manzon Allah ya ce je ka gaya mata har yanzu dai ba a kawo ba, ta yi haƙuri. Gobe sai maman sai ta ce ma yaron, ka je ka gaya ma manzon Allah ni kayan sakawa ma ban da shi, ko mayafinsa don Allah ya bamu, ko tsohuwa ko nashi na jikinsa wani tsoho ko tsohuwa ya bamu riga. Kasa akwai mutumin da ko zai iya ganka ce to da Allah ko kuncin kayanka da Allah ka bamu. Ba akwai mutane masu faɗa haka ba? Sai ta faɗa haka. Da ta faɗa haka sai yaron ya zo ya gaya ma manzon Allah. Shi manzon Allah baya rowa. Duk mai koyi da manzon Allah ba zai rowa ba. Irin mata wanda in an yi sallama, salamu alaikum, sai ka ji sun tona kwano a ƙarƙashin gado ki, sai ta shashare hannunta, sai ta ce wannan shaggen kwaɗayi ne, yanzu ta zo, yanzu zakan nan sai ta ce juna biyu take da shi, yanzu ta zo ɗan tuwo nan ba zan ƙoshi ba, sai ta lashe, yanzu nan sai ta lashe mini, ni ban ƙoshi ba, ita bata ƙoshi ba, ta cinye mini. In da fito wannan baƙon da ta shigo gidan, duk symptoms, alamomin da za ta nuna tana kwaɗayin abinci don wannan ta bata, ta nuna ta ƙi ta bata. Ga alamomin da in baƙo ya shigo gidanka yana jin yunwa, ga alamomin. Na ɗaya, in ya zo ya zauna zai dinga ɗan ƙyafta idonsa, alama yana jin yunwa. Na biyu, alama na uku, zai dinga yin hamma, domin hamma suka ce ko gajiya ko yunwa. In ya ga dama zai ga haka. Saboda idan ya yi haka, idan ya yi haka ba za ka gane ba, da gangan sai wani ma tsaban in ya samu, in ka same ta tana so ita ta nuna maka ita comrade ne, sai ta yi haka. Wai wato tana jin yunwa kenan. To ke baƙuwa ta shigo gida, ke sai ta tambaye ki ki bata abinci? Ke wani irin marowaciya ne? Manzon Allah ya ce duk gidan da babu dabino babu abinci. Ɗauko dabino ki bata, ko shortcake, ko donut, ko wani yambo, ko wani ɗan dambun nama, ko dambun wani beef, ko wani cowtail, ko wani chicken pepper. An aje shi cikin abun nan, ɗan wani chicken hakan na an yi shi da ɗan pepper meat hakan na a ɗan kawo a bayar, ko ɗan wani alkaki, ko ɗan wani gurasa, ko ɗan wani nakiya, ko irin cincin auren nan, ɗan kawo masa da ɗan abun sha. Shi kuma idan aka kawo masa, kare ya shan ƙauyawa, ya ɗauki kwalban bakin ya dumbula duka a cikin bakin shi, ba a yin haka. Ba a yin haka. In an zo, in an kawo maka kofi, ɗan zuba a kofi. Hatta shan abinci, shan abun sha, sanda aka ce ku koya ma yaranku. Manzon Allah ya ce in za ku koya, in za su sha ruwa, kar su dinga yin gwat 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 gwat, su yi numfashi a ciki, yana sa ciwon zuciya. Idan an sha sau uku, a fitar waje a yi numfashi. Kun gane? A yi numfashi. Sa'an nan kuma idan kana shan abun sha, ka dinga yi kaman kana tsotsa. Sa'an nan kuma idan ka ɗauko za ka sha abun sha, karka, akwai mutanen da in kana cin abinci, karka, ku koya ma yaran ku kasu dinga ci cakap cakap cakap. A'a, ka koya ma yaron ka in ya sa abu a baki ya dinga haka. Kai ka taba ganin, ke kun taba ganin ga surukananki, kin zo gidan surukananki an kawo abinci, za ki dinga cikin haka? Ai za a ce yunwa kike da shi, dole za ki dinga cin aji, ko ba haka bane? Ko cingam wannan ba hana mutum ya ci ba, amma idan yana cin cingam, in ya sa a bakin shi, in yana ci, yana ci a hankali da haka, yana iya a hankali. Amma wata in tana ci sai ta hura shi, sai a yi kuma kan nan cakap cakap. A'a, ba a yin haka. Shi addinin musulunci komai yana bi daki daki. Ina fata an gane.
Kuma idan za ku ci abinci, ku dinga wanke hannu saboda health, tsafta. Ina fata an gane. Kuma idan ka ci abinci, in ka yi gyatsa, ka ce alhamdulillah. Idan ka ji za ka ce bismillahi, za ka ci bismillahi, sai ka ce alhamdulillahi wa sharabani wa ta'amani. Na gode ma Allah da ya shayar da ni, ya ciyar da ni. Kun gane? Awwalihi wa akirihi, na farko da na ƙarshe. An ce baka fara cin, ka fara cin abinci baka ce bismillah ba, sauran loma uku sai ka tuna, to ka yi bismillah a wurin. Kun gane? Wannan addinin musulunci shi ke zuwa. Kuma kowane bismillah, in ka rubuta alphabet ɗin bismillah, manzon Allah ya ce kowane harafi ɗaya lada 10 ne. To in ka ce bismillahi, how many alphabet, alphabet nawa ne a cikin bismillah? To ka ce menene?
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم.
Ka ce Ku zo in gaya muku abin da Allah ya haramta a gare ku.
ألا تشركوا به شيئا.
Allah ya ce in gaya muku kar ku haɗa Allah da wani wurin bauta.
وبالوالدين إحسانا.
Game da iyayenku uba da uwa, ko 'yan Europe ko 'yan Asia, kar mutum yana kallon iyayensa ya zagi iyayensa. Ba a zagin iyaye. Wabil walidaini ihsanan, iyaye kyautata musu ake yi. Kuma in an zo ba a tsayawa kan iyaye suna zaune, sai ka zauna a gefe ke ma ki nuna respect. Kuma idan jatumarki tana tsaye, ke kina tsaye, wato ba ladabi. Kai ki samu gefe ki zauna. Kuma in kina magana da jatumarki, karki kamar yadda kike magana da ƙawarki. Mama, wallahi tallahi ni wallahi ba wanda isa mini auren dole, wallahi tallahi in mutum ya ce zai yi, wallahi sai tattara kayana, wallahi tallahi sai in bar muku garin. To sai me? An daɗe ba a yi ba. Da sulhu ake zama. To yanzu in mun zo za mu karasa waɗannan ayoyi. Bari in mun zo zama za mu karasa. Allah ya muku albarka. Allah ya samu gaba da duniya lafiya. Allah ya samu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya gurfa mana asiri duniya da lahira. Bukatun na alkhairi Allah ka biya mana. Abinda muka yi na kuskure Allah ka yafe mana. Abinda muka yi na ilimi kuma Allah ka ba mu ilimi mai albarka. Da mu da ku Allah ya samu a cikin aljannansa Firdausi. Ya gafarta mana zunubanmu. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.